Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 24. A'a, dan Allah, ka ce wani abu kafin mu je ofis ɗin naka, likita. Muryar Anna kowa ya tausaya mata halin da ta shiga 'yan kwanakin nan. Likitan macen ta karɓi takardar bayanin daga ɗaya hannun likitan tana cewa, "Shikenan, patient ɗinmu ya riga ya dawo. Za mu ƙara cewa alhamdulillahi saboda bai manta da duk wani abu da ya yi ba a sabuwar rayuwarsa. Sannan komai ya dawo cikin ƙwaƙwalwarsa, kuma brain ɗinsa na functioning da kyau. Sai dai ina mai yi muku gargaɗi, kar ku dame shi da tambayoyi, hakan na iya janyo masa ciwon kai mai tsanani. Akwai abin farin ciki ɗaya kuma da zan faɗa muku." "Doctor, please, can we see him?" Anna ta tambaya da sauri ta katse matar don ita gaba ɗaya ta ƙosa ta ji ta a wajen mijinta Baffa. Likita ta ce, "Yes ma, you can." Ba ta kai ga ƙarasawa ba kawai suka nemi Anna suka rasa. Tuni ta ja ni na nuna mata hanya muka shige ɗakin abinmu. Abin da ya fi bani mamaki shine ganin Baffa nai yana kallon mu tangaran da idanuwansa. Na mutsutsuka idanuwana don in tabbatar ko ba gaskiya ba ne. Sai na ji Baffa na cewa, "Hadiza, koma ki taho min da ‘yata Safiya, maza maza yanzu yanzun nan." Murna ya hana ni yin komai, na ce, "Baffa, wai kana gani ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, Hadiza." Sai na ga ya koma gefen Anna ya ɗauko wani ruwa a gefenta kamar ruwan rubutu baƙi-baƙi haka, ya ba ta ya ce ta yi bismillah ta sha. Anna ta yi bismillah ta sha wannan ruwa, sannan Baffa ya ɗiga mata a idanuwanta duka biyun. Sannan ya ce ta yi bismillah ta wanke fuskarta, kuma ta yi hakan, sai dai idanuwan ba su buɗe ba. Hakan ya sa ta shashantar da zancen ta koma murnar samun lafiyan Baffa. A lokacin duk kowa ya shigo kasancewar dangi guda ne. Haka suka yi ta shigowa, wasu na zuwa wasu na fita. Yinin nan Safiya na zaune a cinyar Baffa, wanda wasu suna tunanin ko mu ɗin ‘ya'yansa ne na gaskiya. Ranar dai wuni muka yi muna ta karɓar baƙi, sai dare Yaya Ahmad ya mai da mu gida. Yau kam Hajiya Amarya ita ma a gidanta za ta kwana, ta bar mata da miji su gana. Yaya Ahmad ya kai mu gida ya ce, "Za ku iya kwana ku kaɗai?" Na gyaɗa masa kai, ya ce to shi kenan, har ya juya zai tafi, daga baya kuma sai na ga ya dawo. Ya zauna saman tirisita yana cewa zai taya mu kwana saboda mu kaɗai ne a gidan. Ban ce mishi komai ba, mai aikinmu ta gyara gidan tsaf, ta ɗauki Safiya ta yi mata wanka, ta sanya mata kaya masu kyau. Kafin a gama ma har ta yi bacci abinta. Ina ɗaki na gama duk sallolina, na ɗauko Alkur'ani ina karantawa. Yana zaune a falo bayan ya gama danne-dannensa a laptop, ya kwanta ya miƙe ƙafafuwansa, ya lumshe idanu yana sauraron sautin ƙira'ar karatuna. Sosai abin ya tuna masa da matarsa Nasrin, ya yi mata addu'ar samun rahama. Yana wannan halin ne barci ɓarawo ya awon gaba da shi. Misalin ƙarfe 6 na idar da sallah, na tafi ɗaya ɗakin don na tashi mai aikinmu. Ina fitowa na iske yana ta bacci, da ƙyar na iya ƙarasawa wajen. Na sanya hannuna na ɗan bubbugi tafin ƙafarsa, ina kiran sunansa a hankali. Ya buɗe idonsa ya sauke su tas a kaina. Ya jima yana kallona kafin ya soma mutsutsuka idanuwansa. Ya miƙe tsaye ya yi toilet ɗin da ke cikin falon. Ina zaune a wajen ya ɗauro alwala ya dawo ya gabatar da sallah. Ya yi addu'o'insa sannan ya kashingiɗa, ban san tunanin me yake yi ba. Ni dai kawai kallonsa nake yi. "Ba za ki gaishe ni ba, sai wani kallo na kike yi. Tun kina ganin kyau na har sai kin ga muni na, Khadija." Yadda ya maganar da zolaya ta sa na kwashe da dariya, daga bisani na sauka har ƙasa na ce, "Yaya, ina kwana?" Ya kalle ni ya yi murmushi kafin ya amsa yana cewa, "Da ke matata ce, da na nuna miki yadda ake gaishe da miji." Na ɗan zaro ido alamar mamaki, Sai na ji ya ce, "Ko na nuna miki ne yanzun nan ki ga aiki da cikawa?" Ya faɗa yana mai gyara zamansa. Ban san lokacin da na miƙe na yi ɗaki da sauri ba, wanda hakan ya sa shi dariya sosai. Ya ce da ƙarfi, "Ku shirya na sauke ku a makaranta kafin na tafi gida." Ina shiri ina tunanin Yaya Ahmad yadda yake taimakon mu. Rayuwarsa yanzu gaba ɗaya mu ne muka dabaibaye ta, kullum cikin taimakon mu yake yi. Ƙarfe 7 na fito cikin shiri ni da Safiya, tana rarrafawa har ta je wajen shi ya ɗauke ta don yunifom ɗin ya masifar yi ma yarinyar kyau. Ya zuba min ido, kallo na kawai yake yi. To get rid of that looking. Sai na shiga kicin na bar su a falo. Mai aikinmu ta gama breakfast har da na su Anna, ta shirya shi a basket, na Safiya kuma ta jera komai a lunch box. Na taya ta kwaso komai muka kawo falo. Na ce, "Yaya, ka ci wani abu kafin mu tafi." Ban jira abin da zai ce ba, na koma kicin don a can zan karya. Na ci abinci ɗan daidai saboda ni ban fiye cin abinci da yawa ba. Ina gamawa na same su a falo su ma sun gama, muka tafi. Asibiti muka fara zuwa. Abin farin ciki abin mamaki, Anna na gani. Wallahi tangaran ta rungume mu tana ta murna. Daga baya kuma ta koma kallon Yaya Ahmad. Idanu ta zuba mishi tana jin wani abu a game da shi. Dama tun ba yau ba tana ji, amma ba ta gasgata hakan ba sai yau da ta gan shi ido da ido. Baffa ma tun jiya yake kallon Ahmad ɗin, amma har yanzu bai ce komai a kansa ba. Baffa da Anna sai nan nan suke da mu kamar sa cinye mu. Ba mu jima ba muka tafi suna ta mana fatan samun ilimi mai amfani. Yau ita ce ranar da na fara zuwa makaranta. Ba laifi ina jin Turanci amma ba sosai ba. Duk abin da aka koyar da mu na fahimta kuma na gane. Ƙarfe 1 Safiya suka tashi ta jira ni a ƙofar ajinmu. Mu kuma ƙarfe 2:30 muka tashi. Muna fitowa muka ga Yaya sanye cikin shadda ruwan ƙasa da hula ash. Ya yi matuƙar kyau. Ya cafe Safiya yana murnar ganinmu. Muna mota ina ta kallon shi. Yaya ya ɗan juyo yana cewa, "Sarauniya ba ta gaji da kallon sarkinta ba kenan." Rufe fuskata na yi sosai na ji kunya, na koma kallon gefen hanya. Ban sake kallon shi ba har muka iso gida. Muna shiga ya ce, "Di." Wallahi sai da ya tsinkar min da zuciya saboda sunan ya taɓa min jiki da jijiyoyin jinin jikina. Sosai sunan ya samu gurbi daga zuciyata sakamakon daɗin da ya min. Na ce, "Yaya, wace ce kuma Di?" Ya tako ya zo inda nake. Allah ya sa mai aikinmu ta ɗauki Safiya sun shiga daga ciki za ta yi mata wanka. Yaya Ahmad kama min hannuna ya yi, idanuwansa cikin nawa yana kallo na ya ce, "Zuciyata ta jima da karɓar ki a matsayin mata Di. Ki daure ki amince da soyayyata ko zan samu salama. Di, na miki alƙawarin ba zan damu da karatunki ba. Idan ma kin ce ba za ki aure ni ba sai kin kammala karatu. Wallahi zan iya haƙura na jira ki, amma zuciyata ba za ta iya haƙura ba ba ta zayyana miki irin ƙaunar da take miki ba Di." Ya ilahi, zuciyata ce ta kama bugawa da ƙarfin tsiya. Ina jin tsananin son Yaya Ahmad a cikin jinina, wanda ban san yaushe hakan ya faru da ni ba. Daurewa na yi, na cire hannayena daga cikin nashi, na yi tafiya ta zan shiga ɗaki. Sai na ji Yaya Ahmad ya ce, "Ki shirya zan kai ki gidanmu da kuma brother na mai bina suna son ganinki." Ban juya ba, amma take na ce masa, "Me yasa suke son ganina?" "Saboda suna son ganin matar da yayansu yake son aura." Karo na babu adadi kenan da zuciyata ta sake yin yar. Na ji wani iri, duk da abin yana min daɗi a zuciyata, amma na kasa yarda in yi soyayya da Yaya Ahmad. Shiru na yi masa na shige daga ciki, na yi wanka na yi sallah, sannan na shirya cikin abaya onion color. Na sa cover shoe black da handbag black da eye watch black. Na yafa gyalen abayan, sannan na shafa man leɓe. As usual na ce ma mai aikinmu na fita ta kula min da Safiya.
Nishaɗin kowa shirin Yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Muna mota babu wanda yake wa ɗayanmu magana. Muka iso gidansu, na fito ina ƙare ma gidan kallo. Ya tsaru maƙura iyakar tsaruwa. Ina tsaye sai ga Nuran ya ƙaraso yana min murmushi. Can sai ga Nadiya, sai wani saurayi wanda ban san shi ba. Amma da alama shine Kamal wanda yake karatun likita a Amerika kamar yadda Yaya Ahmad ya faɗa min. Na samu karɓuwa a wajensu sosai, suke ta zolayata bayan duk mun gaisa da su. Nadiya ta janyo ni muka shiga ɓangaren Yaya Ahmad tana cewa, "So in nuna miki irin ƙaunar da yayana yake miki. Fatan ke ma za ki kula mana da shi." Binta kawai nake yi har muka shiga construction room ɗinsa wanda na ɗauke wuta sakamakon ganin hotuna na na zane sun fi 10. Wani da kalo, wani da fensil, kuma yawanci irin shigata da nake yi kamar dai an ɗauko hoton an manna a wajen. Abin ya burge ni, ina ta bin kowanne hoto ina shafawa. Nadiya ta min dariya tana cewa, "Wallahi na yi sa'ar miji kamar Yaya Ahmad, kuma tana da tabbacin zan kula da shi sosai." Zuciyata da gangar jikina sun gama yarda da soyayyar Yaya Ahmad, saura ƙiris na bayyana masa. Sai Nadiya ta janyo ni muka fita muka shiga wani sashi mai kyau, ɓangaren Mami. Mami na hutawa, Jack na tsaya ganin Mami tsaye tana banka min harara daga ni har Nadiya ta ce, "Take her to your room. I don't wanna see her." "Mom, what all this please?" Kamal ya faɗa ran shi a ɓace. "Yes, I have to because ita ɗin almajira ce." A daidai lokacin Yaya Ahmad ya hauro sama sai ya ji abubuwan da Momi take cewa. Zuciyar shi ta yi rauni wanda ya sanya shi dafa ƙarfen step ɗin. Idanuwansa sun canza launi zuwa launin ja. Ni dai dama tuni na soma hawaye, saboda na jima ba a ci min mutunci irin na yau ba muraran. Ban san lokacin da na fita da gudu ba na yi waje, har na fita daga gidan gaba ɗaya. Kuka nake yi mai tsuma zuciya wanda na samu wani dakali na zauna gefen wani gida na yi kuka har na gaji. Ina son na ga iyayena amma babu dama. Shin a wannan faɗin duniyar ina zan fara neman iyayena? Me yasa ma nake rayuwa da mutanen da ban san su ba? Me yasa ba zan ɗauki ƙanwata ba na yi tafiyata? Tun da dama zaman Anna da Baffa muke yi, kuma su sun samu lafiya. Ƙwara kawai mu yi tafiyarmu ko Allah zai sa na haɗu da iyayena. A lokacin tunanina ya karkata akan na koma Maiduguri na nemo mahaifiyata. Ni ba na son ma na yi rayuwa da mutanen da ban haɗa komai da su ba. Kada wata rana su ma su Anna su kore mu kamar yadda Momi ta yi. Ina kuka ina ta sake-sake a zuciyata, na tashi na tara abin hawa ya kai ni har ƙofar gida. Na shiga na hau shirya kayanmu, na ƙulle kayan tamau da nawa da na Safiya. Na goya ƙanwata ina share hawaye na bar gidan. Mai aiki tana ta tambaya ta mai ya faru, amma sam na ƙi ce mata komai. Na fita kai tsaye, dama ina da kuɗi a hannuna, don haka na nufi tasha. Na ce motan Maiduguri nake nema. Ɗaya daga cikin conductor suka nuna min, na ga mota ta cika saura mutum ɗaya. Na biya kuɗin mota na shiga aka loda mana kayanmu. Tafiya ta ɗau tafiya tun ana ta marari har muka fara gajiya. Sofiya na ta tambaya ta ina za mu je. Amma da ta tambaye ni sai na ji hawaye suna bin kumatuna. Ni ma ban san ina za mu je ba. Ko da mun isa Maiduguri ma ba mu da kowa a wajen. Takaici da ɓacin rai ya sa na ji gwara na yi nesa da kowa, saboda duk mutumin da ya nuna baya son ka tun farkon haɗuwarku, to fa ba zai so ka ba har abada. A nawa wautar kenan. Ban ma yi tunanin halin da Baffa da Anna za su shiga ba, kawai ni dai gwara na yi nesa da su ko zan samu salama da cin mutuncin da Mami take min. Haka muka iso Bauchi da daddare, muka tsaya aka huta, kowa ya nemi abin da zai ci na tsawon sa'a ɗaya kafin mu ci gaba da tafiya. Muka ci gaba da tafiya ƙarfe 6:30 na safe Muka wayi gari a garin Maiduguri. Tashin farko ba mu da masauki. Muna cikin mota kowa yana ta sauka, masu sauke kaya kuma suna ta sauke kayansu. Bayan Hadiza ta fita tana kuka, Ahmad ran shi ya ɓaci sosai, ya ce, "Mommy, why all this?" Ahmad, ina faɗa maka, idan dai wannan yarinyar za ka aura, to ba da yawuna ba, amma na ga alamar kana so ka bijire min. Haba Mommy, ban san ki da wannan halayen ba. Ke mai tausayin talakawa, yau kuma ke ce kike tozarta talaka? Kamal ya faɗa. Hey, keep your mouth shut, babu ruwanka a cikin lamarin nan. Idan ba kana so kai ma ranka ya ɓaci da ni ba. Takaici ya sa Ahmad bin bayan Hadiza, amma wayan bai same ta ba. Ya fita waje ma bai ganta ba. Ya daki tayar motar shi, daga bisani shi da Kamal suka shiga motar suka bi bayan Khadija. Suka shiga gidan, amma mai aikin ta ba su labarin Khadija ta haɗa kayanta ta gudu da Safiya. Ran Ahmad in yayi dubu ya ɓaci, zuciyar shi tana shirin bugawa. Cikin sauri suka koma mota suna tsammanin babu inda za ta je sai tasha. Hakan kuwa suka ringa gudu suna sauri a cikin mota, sai dai sun yi rashin sa'a domin kuwa suna zuwa aka sanar da su mota ɗaya ce ta tashi kuma Maiduguri motar ta tafi. Ahmad ya tambayi mutanen tashar shin wata 'yar matashiyar yarinya ta zo da wata ƙaramar yarinya a hannunta, 'yar fara haka? Masu tsara tashar suka ce ba za su gane ba, sai dai su duba rekod littafinsu. Aka ɗauko littafin da suka rubuta sunayen fasinja, a nan ya ci karo da sunan Hadiza ɓaro-ɓaro. Ya ce, "Kamal, Maiduguri ta tafi wallahi, ga sunanta a nan." Ya saka ƙafa ya daki tayar motar da ke gabansa, ya ce, "Why, why Khadija?" Kamal ya lallaɓa ɗan uwansa suka tafi asibiti domin su sanarwa da Baffa da Anna abin da ke faruwa. Tashin hankali da ba a sanya masa rana, ran Anna in yayi dubu ya ɓaci. Bata san lokacin da ta ɗauki mukullin motar Ahmad ba, ta ce, "Kamal, kai ni gidanku please. I have to stop your mother from what she is doing." Ba musu Kamal ya kai ta kuma har cikin uwar ɗakin Momi. Anna na zuwa ta wanke Mami da wani gigitaccen mari wanda ya sanya ta ta fara gani bibbiyu. Momi ta ce, "What? Uban me na miki zaki sa hannunki ki zabga min mari?" Anna ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Idan kin manta ni wace ce, ai ba za ki manta da fuskata ba, ba kuma za ki manta da asalina ba. Ke har kina da bakin da za ki ma wani gori? Tur da sabon halin da kika ɗaukar ma kanki." Anna ta ci gaba da cewa, "Kin manta ke ɗin daga gidan talakawa ginin laka aka tsamo ki, aka sanya ki a daular da sai da mijin da kike tunƙaho da shi ya sha inuwar arzikinmu kafin Allah ya yi masa nasa arzikin. Banda ma mutum butulu irinki, har za ki ga bayan Allah ki ringa zaƙin su. Uban wa ya sa ki zagar min yarinya har kin sa ta kwashe kayanta ta gudu Maiduguri?" Anna ta nuna ta da hannu ta daki dressing mirror da ƙarfi sannan ta ce, "Wallahi wa billahi lazi matuƙar wani abu ya samu Hadiza da Safiya sai dai kotu ta raba mu da ni da ke. Jahila mara tunani." Anna na kaiwa nan ta fice ta koma asibitin. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.